Sa ba. To anan ake samun bambanci tsakanin ahlus sunna da maƙaryata, ahlus sunna da 'yan biɗa. Su ne waɗanda suka kasance asalin biɗa, amma don yaudara suka shigo cikin musulmai suke kiran kansu su ne ahlus sunna. A guri ɗaya za mu bambanta muku su a tauhidi. A tauhidi ina madogararsu? Yaudaran da za su yi muku shine wai a asha'irawa da maturidiyawa, bari ma mu tsaya akan asha'irawan, sai su ce ma me? Su ce ma ai Abul Hasan al-Ash'ari ɗin da suke faɗa ma ai yayi taraju'i, ya koma daga aqidarsa. To ya koma daga ina zuwa ina? Ya koma daga la ilaha illallah ne zuwa hawadis la awwala laha? Kai da kake kan aqida ta hawadis la awwala laha kake ƙoƙarin ka ce mun Abul Hasan al-Ash'ari ya koma daga ina zuwa ina? Eh? Ya koma zuwa aqidar ka? Eh? Babu waɗanda ba su yarda da hadisan ma'aiki ba fa kamar irin 'yan izala, amma sun nuna kamar su ne 'yan sunna don yaudara. Da Allah ka gaya mun a cikin musulunci mutanen da suke wa'yansu ɗa'ifa ko wa'yansu mutane, wayansu ɓangare ko ƙungiya a cikin musulunci da suka tsaba wa musulman duniya gaba ɗaya irin 'yan izala daga aƙida zuwa furu'i. A mu'amala mafa sun bambanta da musulman duniya. Misali, bari zan gaya muku misali ɗaya. Kun taba jin wani musulmi yana aƙidar hawadis la awwala laha? Kun taba jin wani musulmi yana aƙidar fana'un nari? Kun taba jin wani musulmi da yayi inkarin saki uku da Sayyidina Umar bin Khattab ya zantar? Banda su, kun taba jin wani musulmi da ya ce sakin wanda yake cikin tsananin fushi ba za ta tabbata ba in ba in izala ba? Kun taba jin wani musulmi da ya ce muku wai in ka bar sallah da gangan ba za ka biya ba in ba in izalan ba? Kun taba jin wani musulmi da ya zo ya haramta muku addu'a bayan sallah, ya kuma shi ya je yana ƙoƙarin ya karɓo kuɗaɗen mutane da sunan sadaka bayan sallah in ba ɗan izala ba? Kun taba jin wani musulmi akan bayyana niyya yake ba da umarnin a kashe mutane in ba in izala ba? Kun taba jin wani musulmi yake ba da umarnin a kashe musulmi a sabilin faɗinsa Allahu Akbar lokacin da ya zo a tilawa gurin suratul duha in ba ɗan izala ba? Kun taba jin wani musulmi da ya yi umarnin, ya ba da umarnin a kashe wanda ya yi ta'assubanci ko ya yi ta'assubi ga Imamu Malik ko Shafi'i ko Ahmad ibn Hanbal ko Abu Hanifa in ba ɗan izala ba? Duk a rubuce ne a cikin littattafansu, an koyar da su. Kashe-kashe sun saba wa musulman duniya gaba ɗaya, kuma sun zo sun ce su ahlus sunna. Ta ina? Misali da zan baku shine ku ɗauki wayannan hadisan, kaɗan daga cikin wayannan hadisan, ku gano ƙarairayi da suke wa musulunci da musulmai da sunnan ma'aiki. Na ɗaya, in har da gaske ne su masu bin sunnan ma'aiki, tambayan da za mu yi musu shine, iya fa abin da muke nema shine, tun da aka san ku kun fassara wa'annan hadisan? Tun da aka san ku, ko kai ma yanzu in ka samu wani malaminka wanda kake ganin shi malaminka a cikin in izala, ka tambaye shi wa'annan hadisan ya fassara maka kawai, kar ya ƙara ra'ayinsa, ya bar abin da ma'aiki ya faɗa a inda ma'aikin ya faɗa. Ka gaya mishi hadisin nan na farko shine a babin tauhidi, idza kana ahadukum yusalli fa inna Allaha qibala wajhihi, babu ƙari babu ragi, ya fassara. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, babu ƙari babu ragi, ya fassara. Kana Allah wa lam yakun shay'un ghayru, kana Allah wa lam yakun shay'un qabla, kana Allah wa la shay'a ma'a, ya fassara. Sallu kama ra'aytumuni usalli, ya fassara. Shin yana bada umarnin ayi sadaka bayan sallah? Yana bada umarnin ayi ihdasin wani zikiri a sanya shi tsakanin sajada guda biyu? Duk a rubuce a cikin littattafan ku, kuna aiwatar da su. Haka kuma ya fassara maka hadisi nan da yake cewa al mala'ikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi.
Ya fassara maka hadisin Ibnu Abbas ɗin da ke cikin Bukhari, inna raf'a sauti bizikri hina yansarifu an-nasu min al-maktubati kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya fassara maka hadisin nan na Imam Malik, inna fil kitabi alladhi katabahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila Abi Bakr ibn Amr ibn Hazm alla yamassa al-Qur'ana illa tahir. Ya fassara maka hadisin nan da Ibn Amr ibn al-As ya bayyana na sa laya, yake cewa kana Ibn Amr yu'allimuhunna man aqala min banihi wa man lam ya'qil katabahu fa'allaqahu alayhi. Ya fassara maka wannan hadisi. Dan na gani malamansu na Makka wahabiyawan har Abu Dawud din suka ɗauki hadisin nan, a ƙarshen sai suka sa wannan magana ta sahabin nan na cewa laya yana da kyau ɗin nan kar a kula da shi. Yanzu haka yana da shi wannan Abu Dawud ɗin da suka yi wannan ta'aliki. To ka gani, a fassara nan. Kuma ku gaya musu su fassara muku hadisin nan da yake cewa na Usaid ibn Hudayr, tilka almala'ika tanazzalat liistima'i sautika fil Qur'an walau qara'ta la asbahat yanzuru an-nasu ilayha la tatawara minhum. Kuma ya fassara maka hadisin nan na Hanzala ibn na Hanzalatul Usayyidi katibul wahyi li rasulillah da yake cewa law kanat qulubukum takunu kama takunu indi wa fi dhikri la safahatkum al mala'ika wa hatta tusallima alaykum fi turuq. Ko su fassara muku hadisin nan da yake cewa Aisha take cewa ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawak. Ko su fassara muku hadisin nan da take cewa kana khuluquhu alquran. Ko su fassara muku hadisin nan da yake cewa man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadha. Ko su fassara muku hadisin nan da yake cewa la yamassu an-naru musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani. Ko su fassara muku hadisin nan na Ali ibn Abi Talib din da Abi Sa'id al-Khudri ya rawaito daga Bukhari, ya rawaito daga Abi Sa'id al-Khudri ta hanyar Abu Sa'id al-Khudri da Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya aiko wa ma'aiki zakka daga Yaman. Shi waye ne wanda aka ce faqama rajulun kasul lihya mushammarul izali yaqtuluna ahlal Islami wa yad'una ahlal awsani? A fassara muku wannan hadisi, su fassara. Tun da ɗan izala, ka san ɗan izala, hadisin nan a Bukhari yake, tun da ka san izala ya fassara ma, me yasa ba za ka tambaye shi ba? To ya fassara maka hadisin nan na Hudhaifa da yake cewa kana nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khair wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani فقلت يا رسول الله إن في جاهلية وشر فجاءنا الله بهذا الخير فهل بعد هذا الخير من شر؟ قال نعم. قال فهل بعد هذا الشر من خير؟ قال نعم وفيه دخن. قال وما دخنه يا رسول الله؟ قال قوم يستنون بغير سنتي ويهتدون بغير هدي ويهتدون بغير هدي تعرف منهم وتنكر. قال فهل بعد هذا الخير من شر؟ قال نعم، دعاة على أبواب جهنم من أجابهم إليها قذفوه فيها. قال فهل بعد هذا الخير من شر؟ قال قلت يا رسول الله فما تأمرني إن أدركني ذلك؟ قال تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. قال فإن لم تكن لهم جماعة ولا إمام يا رسول الله؟ قال فاعتزل تلك الفرق ولو أن تعض على أصل شجرة حتى يدركك الموت وأنت على ذلك. Sun fassara muku wannan hadisin tun da kasan ɗan izala. To kuma ka gaya musu su fassara muku hadisin nan da ma'aiki yake yabon ƙabilarsa da cewa bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarnan hatta kuntu min alqarni alladhi kuntu minhu. Ka gaya mishi ya fassara maka hadisin nan da ma'aiki ke cewa daga Irbad ibn Sariya da Abdullah ibn Mughaffal, inni inda Allah la khatimun nabiyyin wa inna abi adama lamunjadalun fi tinatihi wa sa'ukhbirukum an dhalika da'watu abi Ibrahim wa bisharatu Isa wa ru'ya ummi allati ra'at wa kadhalika ummahatul anbiya yarain. Ya fassara maka wannan hadisin, ko ya fassara maka hadisin nan da yake cewa summa urija bi hatta zahartu limustawan asma'u fihi sarif al-aqlam. Ko ya fassara maka hadisin nan na Anas da yake cewa laqad ra'aytuhu wal hallaqu yahliqu ra'sahu fama yuriduna an taqa'a 'ala al-ardi sha'ara.
Ko ya fassara maka hadisin nan da yake cewa na Anas, idza salla al-gadata jaa khadamul madinati bi ina'ihinna ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam fayaghmisu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fiha yada wa dhalika fil yawm ash-shadid al-bard. Ko ya fassara maka hadisin nan na ma'aiki da yake cewa ya san sunayenmu, ya san sunayen iyayenmu har na ƙarshen duniyan mutane, sunayensu, sunayen iyayen mutane da suke zuwa nan gaba, komin yawansu, ya ce sunansu da sunan iyayensu duk ma'aiki ya sani. Inni la'arifu asma'ahum wa asma'a aba'ihim wa alwana khuyulihim hum min khairi fawaris ala dhahri al-ard yawma idh. Ko ya fassara maka hadisin na Huzaifa da yake cewa qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maqaman فأخبرنا بما هو كائن إلى قيام الساعة وما منه شيء إلا وقد أخبرنا به إلا أنه لم يخبرنا ما يخرج أهل المدينة من المدينة وما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم في مقامه ما هو كائن إلى قيام الساعة إلا أخبرنا به. Ya fassara maka wannan hadisi. Ko hadisin nan da yake cewa summa aqumu an yamin al-arsh laysa ahadun min al-khalaiq yaqumu hadha al-maqama ghairi. Ko hadisin nan da yake cewa ya Muhammad inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uk. Ko hadisin nan na Asma da ta zo da rigan ma'aiki suke neman waraka ga mara lafiya, yake cewa take cewa kunna nagsiluha lil marda nastashfi biha. Ko hadisin nan na Bilal ibn Haris al-Muzani da sai da ya inganta, faja'a rajulun ila qabrin nabi, Bilal ibn Haris al-Muzani da ya zo makabarin ma'aiki yake cewa ma'aiki istasqillaha li ummatik, ka roka wa al'ummanka Allah su samu ruwa, fa innahum kad halaku, al'umma sun halaka. Ka taba jin ɗan izala na fassara maka wannan hadisin? Shin bai inganta ba ne? Ko hadisin nan bai inganta ba? Bari in gaya maka hadisin nan Ibnu Taymiyya shine farko wanda ya yi inkarinta duk duniyar musulunci, kuma hadisin nan duk duniyar musulunci sun tabbatar da ingancinsa. Ka ji Ibnu Taymiyya abin da yake cewa ka'idar jalila a cikinsa, a cikin littafinsa ka'idar jalila. كان أصحابه صلى الله عليه وسلم يبتلون بأنواع البلايا بعد موته، فتارة بالجدب، ولم يكن أحد منهم يأتي إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم فيقول نشكو إليك جدب الزمان وما يشبهه، بل هي من البدع المستحدثة التي لم يستحبها أحد من أئمة المسلمين، فهذه بدعة سيئة وهي ضلالة باتفاق المسلمين. Ku ji da Allah wannan magana ƙarya ne, jahilci ne, ƙarya ne kuma jahilci ne. Hadisin nan Bidaya wa Nihaya, Hafiz al-Baihaqi ya karanta hadisin nan, Ibn Kasir a cikin Bidaya wa Nihaya ya karanta hadisin nan cewa sahabbai suna zuwa makabartar ma'aiki suna gaya wa ma'aikin bukatarsu, kuma suna gaya mishi ne don ya roka musu Allah in sun isa su fassara wannan hadisi. Shin bai inganta ba ne? Hadisin nan ya inganta. Ibnu Kasir da ya rawaice shi ya ce me? Hadha isnadun sahihun. Ibnu Hajar da ya rawaice shi ya ce me? Ruya aw rawa Ibn Abi Shayba bi isnadin sahihin min riwayati Abi Salih as-Samman an Malik ad-Dari. Haka Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa ya rawaice hadisin nan ya inganta shi. Ibnu Asakir a cikin tarihinsa ya rawaice shi ya inganta shi ta hanyar Baihaqi. Haka kuma al-Imam Zahabi ya rawaice shi a cikin Tarihul Islam da kuma Siyar ya inganta shi. To me yasa shi ya ce ba a taba yin wani sahabi da ya zo kabarin ma'aiki yake gaya wa ma'aiki ka roƙa mana Allah ba? Wannan kuma biɗa ce, wannan kuma bata ce, wannan kuma batan kuma wai fa ya jingina shi ga dukkan musulmai. Ka jerin ƙaryan da ya ce fa wai bittifaqil musulmi, kamar su sai na Umar din ba sa cikin musulmai. To waye jahili? Maƙaryaci ne, jahili ne. Kurare kusan ɗaya bayan ɗaya 260 ƙarairayi duk Ibnu Taymiyya yake faɗa. Ya yaudari mutane jahilai mayaudara waɗanda an yaudare su, su ma ba san ina suke ba, yanzu suna da yaudaran mutane. To muna gaya musu su fassara mana wa'annan hadisan in har da gaske su ahlus sunna ne. Suke cewa ga hadisan nan su ne hadisin da yake cewa na Urwa ibn Mas'ud, laqad wafattu ala al-muluki wa ala Kisra wa Kaisara Wallahi in ra'aytu malikan qattu yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammada. Wallahi in tanakhama nukhama illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wa jildahu, وإذا توضأ كادوا يقتتلون على وضوئه، وإذا تكلم خفضوا أصواتهم عنده ولا يحدون إليه النظر تعظيما له، وأيم الله إنه قد جاء إليكم بخطة رشد فاقبلوها. إن سن إسا فسر. Hadisin da yake cewa inni la'ara man khalfi kama ara man amami, in sun isa su fassara. Hadisin da yake cewa inni lastu mislakum, inni lastu ka ahadin minkum, inni lastu ka hay'atikum, ayyukum misli, inni lastu ka ahadin minkum, in kun isa ku fassara. Hadisin da yake cewa Aisha take cewa a cikin Musnad na Ahmad ibn Hanbal, a'udhu bi rasulillahi an yal'anani al-yawma. Ga 'yar sunna Aisha ta faɗa, in kai ma ka isa ka faɗa. Ga hadisin da kuma Haris ibn Yazid al-Bakri, ɗan sunna, a gaban mai sunnar yake cewa a'udhu billahi wa rasuli an akuna kawafidi Ad. In kai ma ɗan sunna ne da gaske kake sunnar, ka faɗa abin da suka faɗa. Ga kuma hadisin da ma'aiki yake cewa ra'aitul janna fatanawaltu unqudan walau akhadhtuhu la akaltum minhu ma baqiyatid dunya. An kawo aljanna, na ganta, an ajiye ta a gabana, har na so in ɗauki 'ya'yan itatuwa a ciki dan ku ci, na kine dan in an dawo mun da wa'annan kayan itatuwa za ku ta ci har abada ba ta ƙarewa. Gaskiya ya faɗa? To me yasa ba su fassara? Hadisin da Abubakar Siddiq lokacin da ya zo mutuwa yake tambayan Aisha cewa wani rana ma'aiki rasu, aka ce masa ranar Litinin, sai ya ce ni ma ina so Allah ya ɗauki raina a wannan ranar don alfarman girman mai rana. Abubakar yake cewa inna ahabbal ayyami wal layali ilayya aqrabuha min rasulillah. In kai ma ka isa ɗan sunna ka faɗa. Ga Umar Ibn al-Khattab yake cewa Allahumma arzuqni shahadatan fi sabilik, Allah ka arzutani da shahada a hanyarka, wa mautan fi baladi rasulik, ka yi mun arziki na mutuwa a ƙasar ma'aiki. Yanzu ma ana cewa mutane zuwa Madina in an je hajji fa, mutane ne fa sun je kawai hajji don su je su ziyarci ma'aiki sansan su koma gare su, ba ma wai su je su zauna ba fa, a'a. A hakan ma ake ce musu wai a babu, baya cikin rukunin hajji zuwa Madina, don haka da kaje da baka je ba duk babu abin da ya shafi hajjinka, don neman su hana mutane. Ga 'yan sunnan kuma suna roƙon Allah don su mutu a ƙasar ma'aiki. To ka gani bambancin su kenan. Sayyidina Usman Ibn Affan shi ya faɗa cewa ra'aytu nabiyya wa Aba Bakrin wa Umara faqalu li tuftiru indana al-laila, a cikin Musnad na Ahmad ibn Hanbal, in sun isa su fassara. Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, yake ce mana a kansa, man kuntu maulahu fa Aliyu maula, in sun isa su fassara hadisin nan. Ma'aiki yake cewa Sayyidina Ali, la u'tiyanna ar-rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yaftahu Allah ala yadayhi. In sun isa su fassara hadisin nan wa ake nufi. Hadisin nan da ma'aiki yake cewa amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, in sun isa su fassara. Hadisin nan da ma'aiki yake cewa, shi sai na alin yake cewa innahu la'ahdun nabiyyi ilayya alla yuhibbani illa mumin wala yubghidani illa munafiq, in sun isa su fassara. Hadisin nan da ma'aiki yake cewa waiha Ammar taqtuluka alfi'atul baghiya, in sun isa su fassara. Hadisin nan da yake cewa tamruqu marika inda furqatin min almuslimin yali qatlahum awla ta'ifatayn bil haqq, in sun isa su fassara. Hadisin nan da yake cewa man ahabbani wa ahabba hadaini wa abahuma wa ummahuma kana ma'i fi darajati yawm alqiyamah, in sun isa su fassara. Hadisin nan da take cewa, yake cewa Fatimatu sayyidatu nisa'i ahli aljanna, in sun isa su fassara. Hadisin nan da yake cewa inna ibni hadha sayyid wa la'alla Allah yuslihu bihi bayna alfi'atayn al'azimatayn min almuslimin, in sun isa su fassara.
Hadisin nan da yake cewa innal hasana wal husaina sayyida shababi ahli aljanna, in sun isa su fassara. Hadisin nan da yake cewa Allahumma inni uhibbu hasanan fa ahibba wa ahibba man yuhibbu, in sun isa su fassara. Hadisin nan da yake cewa inna lillahi mala'ika sayyahina fil turuqi yaltamisuna ahla dhikri fa idza wajadu qauman yadhkuruna Allah tabaraka wa ta'ala fayahuffunahum bi ajnihatihim ila as-sama'i ad-dunya fayas'aluhum rabbuhum kayfa wajadtum ibadi wajadnahum yusabbihunak wa yahmadunak wa yastaghfirunak wa yuhallilunak ila an qala أشهدكم أني قد غفرت لهم. فيقول قائل، فيقول ملك من الملائكة: إن فيهم عبدا خطاء إنما جاء لحاجة فجلس معهم. قال: لا، هم القوم لا يشقى جليسهم. In sun isa su fassara, in sun isa su fassara hadisin nan da yake cewa cikin Muslim: la yaq'udu qaumun yadhkuruna Allah tabaraka wa ta'ala illa haffatuhum almala'ika wa ghashiyatuhum ar-rahma wa nazalat alaihim as-sakina wa dhakarahum Allah fi man inda. In sun isa su fassara hadisin nan da yake cewa la taqumu sa'a hatta la yuqala fil ardi Allah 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 Allah. Har cewa ma suke yi ba zikiri ba ko? Har cewa ma suke yi ba zikiri ba ne, cewa Allah Allah ba zikiri ba ne ko? To in sun isa su fassara hadisin nan la taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allahu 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 Allahu, ko su fassara hadisin nan na Muslim da cewa da yake cewa la taqumu sa'atu ala ahadin yaqulu Allahu Allahu Allahu, ba zikiri ba ne ko? To a fassara wannan hadisi. Hadisai fiye da dubunnai a cikin Bukhari da Muslim, ɗan izala bai isa ya fassara su, bai isa ba. To ba za ka tambaya ba me yasa ba za ka fassara ba? Ba za ka tambaye shi ba? Shikenan fa, shin sunnar ma'aiki ce yake bi ko? To ka kai mishi wayannan hadisan ka ce kai iya kawai abin da kake so ya fassara maka abin da ma'aiki ya faɗa kawai. Wallahi sai ka ga kame kame. To me yake? Tunda ya ce sunna yake bi, me yake? Ya fassara mana. Dan iska yaudaran mutane yake yi. Ɗan iska ne fa, mai yaudara ne.